أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 12 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 10 miladiya shekara ta 2025. Da ikon Allah za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na al'imam al-Hafiz Amirul Mu'minin fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne da ya keɓance game da ladubba daban-daban a cikin ladubba na addinin Musulunci. Jama'a, kamar da kuka sani, mun ɗan nusa kaɗan a cikin wannan littafi, mun karanta ladubba daban-daban. Yau ma da ikon Allah, insha Allah za mu tashi babi na 144, sorry, 133, 133 a cikin wannan littafi, wanda malam ya kira da babul mizah, babu almizah. Malam ya ce babul mizah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه ومعهن أم سليم، فقال: يا أنجشة، رويدا سوقك بالقوارير. قال أبو قلابة: فتكلم النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة لو تكلم بها بعضكم لعبتموها عليه. قوله سوقك بالقوارير. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo a wannan ƙarƙashin wannan babi, ya kira babin da babi mai magana a game da almizah, bananci. Mun san bananci? Mun san a za mu kira shi barkwanci? Eh, me kuke kiran da shi wannan almizah? Wasa, amma kamar da ba wai da gaske mutum yake ne, kamar da ake ce mutum ya cracking ɗin joke. Mun gane ko? Ehin, wanda mun ga hadisai da dama kamar ba'a yana ɗaukar ba'a duka, yes. Amma hadisin Sayyidatina Aisha ta ce ko annabi yayi ba'a, Sallallahu alaihi wasallam ko yayi bananci to baya ƙarya. Duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Kamar da za mu ga wasu misalan cikin wannan misalai na ba'a da bananci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wata tsohuwa, tsofaffi ai ba su shiga aljanna. Kaga wasa yake mata, ba'a yake mata. Ke tsohuwa ta koma tana kuka, tsofaffi ba su shiga aljanna. Ta za ta tsofa. Ka gaya ma Annabi, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh, haka ne. Ai komi tsohon mutum a idan za su shiga aljanna za a mai da su matasa, kowa wa urban atraba, ɗan shekara mata 33 uku, lokacin da mutum yake cikin ƙarfin shi, ba ma 40 ba, jiki ya fara abin nan. Kun gane ko? 33 uku, ka gani? To wannan ita shi ba'a ɗin da bananci da wasa da cracking joke, kamar da su masu turanci ke cewa, ana son shi ya zama kada mutum ya zama kullum gimtse yake. Akwai hikima ƙwarai, saboda yana ɗan refreshing, gyara yanayi, gajiyar da ake ciki, yanayin da ake ciki, ƙila na talauci ko na wahala. Kai yanzu irin wannan yanayi da ake a cikin wannan ƙasa, kai da ba ɗan cracking joke da iya kake gani? Ai da da yawa wasu hawan jini ya same su. Amma wannan sai ga duk da dai ana cikin wannan ba abin ga ake yin cracking joke na rashi ɗin, ka gane ko? Kila ma da rashin ɗin ake. To wannan yana da kyau psychologically, ya ana son shi. Ba a son mutum kullum gimɗe, ba wasa, fuskar shi ba wasa. A yare ne, amina ne, babu. Kamar da wani bakauye ya zo ya isko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta yaran shi. Ya ce, Annabi, wannan ina ganin Annabi babba ne, bai kamata a ce. Ya ce wala shi yana da yara wajen 11, amma bai taɓa kissing ɗin ɗaya daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ya zan yi da mu wanda ɗan Allah cire mutum rahama? Da Annabi ya rahama ce. A ce baka tausayin yara, ai rashin rahama ne kenan. Don haka ana son abin da zai ƙara kawo tausasa zuciya, tsananin da ake ciki, ya ƙara kawo soyayya, yana kawo soyayya, yana sa wanda ke wannan, ko da mutum yana da girma, yana da daraja, za ka ga cewa zai ɗan sa shi ya zama yana da tawadu'u. Yanzu irin wannan wasan da ake yi, sai ka ga babban ma'aikaci ko minista ko mi, wanda akwai wasa tsakanin su, kila da ƙabila kaza da Bafulatani da Babarbare, sai ya gani masinjan Babarbare yana iya wa abin nan ogan shi darakta wasa, kuma a tashi wasa shi an sani. Wannan rahama ce, kun gani? Dan shi ne wani malami yake cewa cikin abin nan, wato rahama da Allah ya yi wa al'umma, musamman a wannan ɓangaren namu na duniya. Mahiya duk in ka gani akwai wasa irin wannan, da yaƙi ne tsakaninsu da ƙiyayya, sai Allah ya sa ta koma yanzu wasa, a yi wasa a dariya, abin nan, ƙiyayya ta komo soyayya, shikenan. Dan mutum babban ofisa ya tsaye da ƙila wani Bafulatani ko wani wanda akwai wasa tsakaninsu akan hanya, akan shi, akan wannan wasan duk ya ceci kowa, kowa ya wuce. To irin wa'annan abubuwan ana son su, yana kawo tawadu'u, yana kawo son juna, yana kawo canza yanayi, sa'atun fasa'a. Amma dai duk da wannan, kada mutum ya yi ƙarya, kamar da Annabi bai ƙarya. Kaga irin wa'annan comedian da aka samu, mutum ya zo ya riƙa ƙillata ƙarya domin ya ba mutane dariya, haramun ne, kuma ƙarya ce, Allah zai kama shi akan wannan. Sannan na biyu, ba a son mutum ya yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in mutum ya yawaita ko da yaushe al'amarin shi ba seriousness, abin nan, kwarjinin shi da charisma ɗin shi za su sauka. Ba a son kullum kai cikin wasa kake, kullum cracking joke. To wata rana in baka samu wanda zaka yi, sai ka yi ƙarya. A yi dai sai sadda sadda. Mun gane ko? Sadda sadda. Haka Fulani ke cewa ko? Eh, sai sai. Don haka kada a wuce gona da iri, a yi shi within in moderate, a yadda ya kamata. To wannan shine Imam Bukhari ya kafa wannan babi domin ya Nuna muna abin da Musulunci ya karantar akan wannan. Kaga addini bai ba komai ba. Addini ba na addini ne na rahabaniyanci ba, ba wasa kawai ibada. Kun gane ko? Ko kuma kamar yadda wasu suka ɗauki yanzu addinin su, su kuma musamman Kiristoci, wasa, a yi cracking joke, a yi da sauransu. Don haka ko malami shi ma idan ya zo ga harkar karanta so shi, ya kamata ya zama moderate. Kada duka karatunka gaba ɗaya an mai da shi comedy, an mai da shi cracking joke. Haka karatun kada ya zama shi kuma ba abin nan, kullun ƙeƙe-ƙeƙe. To ana son mutum ya zama mai hikima ga al'amarin shi. To wannan kenan game da wannan. Don shi ne Sayyidina Umar wata rana yake cewa, Sayyidina Umar khalifa, kadiwa duka tsananin shi fa, yace ana son mutum a cikin iyalin shi, cikin familin shi, ya zama kamar ƙaramin yaro, ya wasa da ƙananan yare mi da sauransu. Amma fa idan wajen seriousness ya zo, a same ka namiji. Kada ya zama a gidanka kana wasa da ƙananan yare da yare abin nan, amma kuma idan aka zo wajen seriousness kuma ba wani abu. A'a, in wasa ta zo a yi, amma in kuma wajen zama namijin ya zo, ka zama namiji ɗin. Kun gane ko? Wannan magana wasu ma suna rawaito ta daga Luqman al-Hakim, wannan da Allah ya ambata a cikin suratul Luqman: wa iz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Ana ce mai Luqman al-Hakim. Sun tafi akan cewa ba annabi bane, amma dai mai hikima ne. Kun gane ko? Ehin. Haka ma Imam al-Ghazali yake cewa ya kamata mutum ya zama yana wasa, amma kada shi buɗe ma matan shi wasa ya zama har ya zama wani lokaci za su iya taka alhurma Allah ya kasa yi musu magana. Shi kan mutum ya zama yana wannan wasa da cracking joke da iyalin shi da matar shi, ana son shi. Yana cikin ma halaye na Musulunci masu muhimmanci. Amma kuma kada ya zama mutum yana sake ma matan shi in the sense that idan ma suka taka alharma ta addinin Musulunci baya iya musu magana. Kun gane ko jama'a ko? Akwai misalai da yawa cikin wannan abin nan na ba'a. Mama Ali, ba'a aka kira shi ko? Ba'a ɗin za ta iya ɗauka. Akwai wata kalma guda bayan bananci, mu Sakwata muna kiran shi bananci. Kuna ji ko? Mizaha dai, joke. Kun gane ko? Irin kamar da muka bada misali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Akwai wani ɗalibin raha duka yana ɗauka raha, amma kada ta wuce wuri. Ɗalibin Imamu Shafi'i ana ce mai Rabi'. Da rana Imamu Shafi'i bai da lafiya, sai ya je duba shi bai da lafiya. Sai ya ce, "Ya Imamu Shafi'i, Allah ya ƙarfafa rauninka, raunin da kake da shi." Wato yana nufin Allah ya tada kafaɗun shi, kamar da Hausa ke cewa. To ga Larabci irin wannan terms ɗin suke amfani da shi. Kasan kowane yare da yadda yake saka magana shi. To amma zaka samu wani lokaci yare yadda yake saka magana shi ɗin, in an ka bi ta keke da keke, zaka gani tana ba da negative abin nan ma'ana. To don haka sai ya ce qawwallahu da'af, Allah ya ƙarfafa raunin ka. Sai Imam Shafi ya ce, in ko Allah ya ƙarfafa rauni na, ai mutuwa kenan. Rauni in rauni ya ƙaru, kun gani nan abin da yake nufi ga ma'ana literally lalle tana nufin in raunin ka ya ƙaru, kaga zaka ƙara dunƙushewa, amma ne yana nufin Allah ya ƙarfafa ka. Sai shi Rabi ya ce, wallahi Imam Shafi, magana da nika nuhi alheri nika nuhi, ba wai yana nufin. Ya ce sosai kuwa, wasa ne yake mashi. Ya ce ai ya san, ya ce ni yadda da ni da kai, ko zagi na kai, na san alkhairi kake nufi. Ka gani? Haka akwai wani babban malami ana ce mai Al'amash, babban malami ne. Sai ya samu matsala da matar shi, da daɗe ana ta rikici. Sai aka nemi wa zai iya shiga tsakani.
Yace to gaskiya wanda zai iya shiga tsakani kawai Imam Shafi, Imam Abu Hanifa. Kun san Imam Abu Hanifa a wato logician ne, ya san logic, ya san falsafa, yana da hikima. Kun gane ko jama'a ko? Yana da hikima ƙwarin gaske ga tafiyar da abin nan nashi. Shi Imam Shafi'i. Sai aka kawo mashi, da aka zo wajen Imam Shafi'i domin ya abin nan, sai shi wancan, kun gane ko? Da ya zo wajen haɗa ma Imam Shafi'i kowaye al-A'mash, dan A'mash ɗin nan babban malami ne na hadisi, ko shi ana ji da shi a duniyar karatu. Sai ce ma Imam Abu Hanifa, sorry, na ce Imam Shafi'i, wannan shugabanmu ne. Shi ɗalibin da yake akwai baki, ɗalibin shugabanmu ne, malaminmu ne, an gane ko? Kuma kada ka rena shi don ka gani bai gani sosai, yana dunduni, shi da shi ne ma aka ce ma al-A'mash, wanda ke dunduni bai gani sosai, yana gani rawaye rawaye, garawa garawa haka. Kakkare na shi Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, muna ji ko? Saboda kaga ƴan ƙwabrin nan nashi da raunin goyen shi da ƴan ƙawahun shi busashi, kun gane ko? Sai kowa fashe da dare, har matar da kwana da kwanaki ba ta mai abinci. Sai shi malamin, shi wannan wanda ke son a shirya ɗin, shiga shi da wani, to Allah tashi, Allah shi wadda ka ma bayyana mata aibin da shekara da shekaru bata san ina da ka zo ka abin nan. To wannan dai cracking ɗin joke ɗin da wannan shi ɗalibin nashi shine dalilin da yasa aka zo aka shirya aka daidaita. Kun gane ko? To haka wani aka ce yanzu yana tambaya Imamu Abu Hanifa, wai yanzu idan na shiga ƙorama na cire kayana ina wanka, abin nan, in yana wanka cikin ƙorama, shin gabas ya kamata ya duba ko abin nan, ko yamma ko abin nan? Sai Abu Hanifa ya ce mai, kai dai ka duk inda kayanka ke ne kamata ka duba, don kada a sashi kayanka wani ce ka. Ka gane ko? Don haka kun ga wannan ba wata fatawa ce da ne, amma dai kun gane. To akwai haka wani yake taba kusa, akwai masu tambaya da yawa. Kaga in mutum ya shiga ihrami da hajji ko da umra, ba a son ko abin nan gashin tun ya susa, domin kada fitar da gashi da abin nan. Amma idan susa dai wadda abin nan babu komi. Amma mutane irin yadda suke da ƙwaƙwahi, komi sai an tambaya. Yake tambaya a yanzu Imamu Sha'abi, to wai susar da aka ce a yi, kamar ya ɗan bashi misalin daidai da abin nan. Kaga ko ya ce susa za ka yi sai ƙashin jikin ka fito. Eh, kun gane ko? Eh, kai ta susa jikin ka shi abin nan, tunda an halatta ga shari'a so shi jiki sai ƙashin jiki. Eh, to haka zaka samu irin wannan cikin tafai. Yanzu in ka ɗauki Kitabul Bukhala na Aljahiz, in kana zaune zaka zauna ka gani malami, mu malamanmu na zaure a can, kaga malami yana ta ƙyalƙyacewa da dariya shi kaɗai. Irin wannan labaruka ne na ban dariya da mito. Ana son sa'atun fasaha, ana canza yanayi wani lokaci na karatu, wannan shi zai kawo refreshment, kai refreshing ɗin ƙwaƙwalwa kai zama a dawo karatu. Wannan kenan. To ka dai kun dai ji kaɗan daga abin da ya shafi wannan miza. To sai mu karanta wannan hadisi da already mun karanta, sai mu me yake tattare da shi. Imam al-Bukhari yake cewa Musaddad ya ba mu labari. Muna ji ko? Musaddad ɗin nan, kamar da kuka sani, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi ne, a ɗaliban abin nan malaman Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari shine wannan Musaddad wanda Imam Shafi yake cewa sunan shi ya kama da abin nan ruqiya ɗin aljannu, Musaddad bin Musarhadun bin Muharbilin. Kun gane ko? To yake cewa shi kuma Musaddad yake cewa Isma'il ya ba mu labari. Shi Imam Bukhari yake cewa daga Musaddad ya rawaito na hadisi. Shi kuma Musaddad ya ce Isma'il. Isma'il din ya ce daga Ayyuba, daga Abi Qilaba.
Abu Qilaba ɗin nan tabi'i ne daga Anas, ya karɓo daga Anas ibn Malik, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala, shi Anas yake cewa atan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ala ba'd nisa'ihi, ya zo wajen ɗaya daga cikin matan shi, wa ma'ahunna Ummu Sulaim. Kun gani? Ɗaya daga cikin matan shi ko wasu daga cikin matan shi shike nuna ma'ahunna ɗin nan, shike nuna ba mace guda ba ne. Dan damiri yana komawa zuwa ga ba'ad ɗin nan, amma ba'ad ɗin yana iya ɗaukan ma guda wata daga ciki. To nan kun ga damir ɗin nan na ma'ahunna na jam'i ne, to wasu daga cikin matan shi, ko da ya zo ga matan shi, wa ma'ahunna, tare da su akwai Ummu Sulaim. Tare da su akwai Ummu Sulaim. Wace ce Ummu Sulaim, jama'a? Uwar Anas dan Malik. Kun gane ko? Mamashi ta zo. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, fa qala, sai ya ce ya Anjasha. Akwai wani yaro matashi, kun gane ko, ƙaramin yaro ne, ana ce mai Anjasha. Ya ce ya Anjasha, ya kai Anjasha. Kuma wannan yaron ‘yantaccen abin nan bawan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, cikin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kun ga yana shiga gidan Annabi da sauransu. Kun gane? Ana ce mashi Abu Mariya. To Allah ya jarabce shi, zamu ce ko Allah ya ba shi baiwa, yana da sauti mai kyau, abin nan zaka ji tartaro magana shi akwai zaƙi, akwai abin kasa wanda zaka ji daga abin nan ana ce mashi golden voice. To yana cikin wannan wanda ake ce ma golden voice, shi wannan Anjasha. Annabi ya same shi yana magana, yana cikin mata yana magana da su. Sai ce ruwaidan sauƙaƙa bil qawari, ka sassafta, yi a hankali wannan magana da kake, kana gyara magana yadda kake tafiyar da alƙawari wa'annan fragile. Alƙawari jam'i ne na ƙarura. Ƙarura shine abin nan kwalba, glass. Kamar da kasan suwa Annabi yake nufi nan mata, saboda shi Annabi ya isko Anjasha tare da mata yana magana da su. Kun gane ko jama'a ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hankali dai, a hankali Anjasha, yadda kake magana da mata, kake magana da waɗannan fragile, waɗannan wanda rayuwarsu ta yi kama da rayuwar gilas, nan da nan sun karaya. Kamar da ka san in kana riƙe da kwalba ko mi, yadda za ka yi mu'amala da ita da hankali, dan shi ne ake rubuta ma irin wannan abin fragile. To Annabi ya siffanta mata da wannan gilas, kwalba, saboda irin yadda suke nan da nan sun kauce, nan da nan sun an iya abin nan misleading ɗinsu, ba kamar maza ba. Shi wannan Anjasha, kamar da muka ce, tun ne mai daɗin sauti wanda mata na iya jarabtuwa da shi. Kun ga wannan hadisi akwai a lot of darussa a ciki. Na ɗaya, shi wannan sautin da Allah ya bashi wanda mata za su iya da shi, ba laifin shi ba ne. Yana iya zama ni'ima, yana iya zama musiba gare shi in bai yi amfani da ita yadda ya kamata. Ko ba haka ba? Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe shi yadda ya kamata wannan ni'imar da Allah ya bashi, yadda zai tafi yadda ita. Kun gane ko jama'a ko? Bayan wannan, yadda zai tafi yadda wannan biyar tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani abin da bai dace in such a way lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kunyatar da shi ba, ko ya abin nan na mata tsawatar da su in the sense that ya zama waton babu raha, babu annashawa, ko da yaushe seriousness. Kun gane ko jama'a ko? Ko seriousness, amma yadda ya kamata. Har wa yau mahallin shahid na malamai suka kawo shine sauƙaƙa bil ƙawari, sauƙaƙa bil ƙawari, yadda kake tafiyar da wa'annan fragile wa'annan, shine maganar ta nan raha da Annabi yayi. Dan ka ganin bai ce yadda kake mu'amala mata ba, sai ya abin nan su ma ya ba su wata kalma Kun gane ko? Yadda ɗabi'a su take, alƙawari wa'annan abin nan. To nan an ce yana saboda maganar da Allah ya bashi ta golden boys. Na biyu, an ce ya gaya mashi saboda wata rana in ya zo yana jan raƙumi, irin yadda yake wa raƙumi wa abin nan zarya na waƙa abin nan, to sai raƙumi ya zama ya haukace, sai ya zama yana jan waɗanda suke saman shi kamar mata haka, sai ya zama yana gudu ya wahal da su. Duka wannan yana faruwa ga Anjasha. Saboda kun san akwai dabbar da in dai akwai su masu ita sun sai da suka sai ba sai an dake ta ba, sai ta yi ta zarya, ko ita tana jin daɗin wannan abin. To shi ma Anjasha yana da wannan. To don haka Annabi ya san har wa yau idan aka fita ya zama kila zai jagoranci wata kila abin nan, to abin da yake wa raƙumma kenan. To don haka ko shi ya hankali, saboda ba irin maza ba ne. In mace, in namiji zai hau raƙumi ya yi gudu da shi, mace ita ba haka ba. In ya gudu da ita, maimakon abin nan ya wahal da ita, ya zama azaba gare ta. To ala almuhim dai, wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita, kun gane ko, yayi yi raha da ita tsakanin matan shi da wannan Anjasha. Kai kan akwai hadisai da yawa wanda suka nuna wannan raha din. To mu karanta hadisi na biyu mu gani ko shi abin da yake tare da shi. Ko da yake ba mu gama wannan ba. Shi Abu Kilaba ya ce, ƙala Abu Kilaba, wanda ya rawaito wannan hadisi daga Anas ibn Malik, ya ce fa takallama Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yayi magana bi kalimatin, da wata kalma, law takallama biha ba'dukum, da wani daga cikin ku yayi irin wannan kalma, la'ubtumuha alaihi, da kun aibanta mai, kun ce mai yake yin wannan magana, wannan magana. Ya Rasulullah, innaka tuda'ibuna. Qala inni la aqulu illa haqqan. Muna ji. Qala akhbarana Mu'tamir an Habibin Abi Muhammadin an Bakr ibn Abdullah qala kana ashabun nabiy sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari yake cewa Sadaka ya ba mu labari, kamar da muka sha faɗa, wannan Sadaka yana cikin malaman Imam al-Bukhari wanda ka rawaito hadisi wajen su. Shi kuma Sadaka yake cewa Mu'tamiru ya ba mu labari. Shi kuma Mu'tamir ya ce daga Habib Abi Muhammad. Shi kuma wannan Abi Muhammad ɗin nan da ya ce daga Bakar ibn Abdullah kala, ya ce shi Bakar ibn Abdullah yake cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance yatabadahuna bil bittihi, fa idza kanat al haqa'iqu kanu hum rijal. Me shi wannan sahabin yake cewa? Shi Bakar ibn Abdullah yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance wata rana suna wasa jeje jefefe ma bil bittihi, da kankana. Kun gane ko? Wannan kankana ana wasa rana, kun gane ko, da junansu. Amma fa iza kanat al haqa'iq, in abu na haƙiƙani ya zo wanda ake buƙatar seriousness, to kanu huma rijal, nan za ka gano mazaje ne. Kun gane ko? Dan mutum ko da yaushe rayuwar shi ya iya zuwa ƙwallo da mi da mi, amma yanzu idan ƙato guda ya shigo cikin unguwa, a rasa namiji guda wanda zai iya kare shi. Suna wasa, amma in abu ya wanda ake buƙatar maza, to lalle zaka san lalle mazan ne. Shine kanu humu rijal, zaka san lalle mazan ne. Don haka kai kan wajen wasa a yi ta, kun gane ko? Kada ko da yaushe kai namiji ne, kai ba wasa ba abin nan, ko kuma shi kuma mutum ya zama kullun shi kuma wasa. To kaji wannan ne daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد أبي الحسين عن ابن أبي مليكة قال مزحت عائشة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت أمها: يا رسول الله.
Ba'd du'abati hadha al-hayy min Kinana. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: bal ba'd mizahuna hadha al-hayy. Allahu akbar. Wannan hadisi, wanda shi wannan hadisi duk cikin hadisan da muka karanta shine yake da rauni. Mun gane ko? Da cewa wasu sun daga cikin malamai sun kai shi zuwa ga daraja ta Al-Hasan. Mun gane ko? Amma da Imam Al-Albani ya da'afa wannan hadisi. Mun gane? To shi Imam Al-Bukhari yake cewa Bishr ibn Muhammad ya ba mu labari. Shi kuma Bishr ibn Muhammad yake cewa Abdullahi ya ba mu labari. Ana Abdullahi yake cewa Amr ibn Sa'id ibn Abi al-Hasan ya ba mu labari. Ibn Sa'id ibn al-Hasan aka ce siƙa ne, mutumin Makka ne, kuma ba ma Quraishi ne. Kun gani, cikin kabila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ake rubuta hadisansu. Kun gane? Daga Ibn Abi Mulaika yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha ta yi wasa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga lokacin da ke na Annabi yana zuwa gidan su Aisha kafin ta tare. Kun gane? Ita Sayyidatina Aisha. Sai uwa Sayyidatina Aisha ta ce, wacce kenan, wacce ce uwa Ummu Aisha? Ya Sayyidatina Aisha. Ummu Ruman ko? Sai mata Sayyidina Abubakar. Sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ba'adu du'abati hadhal hayy min Kinana. Wannan wasan da kaga tana yi wasannin ƙabilun Kinana ne, ba namu bane. Kun gane ko? Tana son ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam justifying cewa ba tarbiyyar abin nan bace. Ka gane? Doka wasa din Annabi zai doke ta ba da sauƙi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal ba'adu mizahuna hadhal hayy. Wannan wasan mu ma wannan unguwar irin tamu ce. Don haka ta dace da namu. Is okay. Annabi ya ba da affirmation na cewa babu laifi. Kun gane ko? Ehen. Don haka ba laifi bane idan ta yi wasa, musamman tana karama. Kun gani? Wannan kenan. To sai hadisi na gaba. Haddasana Muhammad ibn Sabah, haddasana Khalid huwa ibn Abdullah, an Humayd ibn Tawil, an Anas ibn Malik qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستحمله، فقال: أنا هاملك على ولد ناقة. قال: يا رسول الله، وما أصنع بولد ناقة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: وهل تلد الإبل إلا النوق؟ Wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, Imamu Abu Dawud ma ya fitar da shi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba 4998. Mun gane ko jama'a ko? Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya fitar da shi ma a cikin Kitabul Birr nashi. Shi Abu Dawud a cikin Kitabul Adab ya fitar da shi. Imam Ahmad shi ma ya kawo shi a cikin Musnad nashi. Kun gane ko jama'a? To kai kan hadisi ne dai ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Sabah ya ba mu labari. Muhammad ibn Sabah ɗin nan shi ma yana da sunan, tafi na sunan nashi, kuma ana karɓa hadisin shi sosai, a thiqa ne shi wannan Muhammad ibn Sabah. Shi Muhammad ibn Sabah yace Khalid huwa kenan Abdullah ya ba mu labari. Khalid ibn Abdullah bin Abdurrahman ya ba mu labari daga Humayd Tawil. Shi kuma Humayd Tawil daga Anas ya ruwaito, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wani mutum ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana neman ya aza shi, waton ya ba shi aro. Kun gane ko? Za a yi tafiya kuma means of abin hawa, shi bai da abin hawa. Ya kawo annabi koke, ila jihadi ne za a ko wata tafiya ce, ce na roƙa annabi sallallahu alaihi wasallam taimaka mishi da abin hawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba laifi, ka zo zan aza ka akan ɗan taguwa. Kun gane ko? Kaga shi raƙumi ya zo nema ji annabi, sai annabi gashi ya ce mai ɗan taguwa zai aza shi. Sai ce ya Rasulullah, to ni kan mi zan yi da ɗan taguwa, abin nan wanda ana magana tafiya, Ya ɗauka ɗan taguwa jariri yadda ka gane ko? Sai Annabi ya dariya, sai ya ce mai, ita taguwa, ita abin nan raƙuma, akwai abin da take duk wani raƙumi da an haifa ba ɗan taguwa ba ne. Komi girman amale ai ɗan taguwa ne. Kun gane ko? Bai gane abin da Annabi ke. Kun ga wannan bananci ne Annabi ya yi mashi. Kun gane ko? Amma kuma gaskiya ne. Eh, ko abin nan, ko amale ya bashi ɗan taguwa ne. Ko ba haka ba? Dan komi girman mutum, komi girman sarki, komi girman shugaban ƙasa, ko mi girman ƙato, mace ta haife shi. Amma mutum ya ce to zan abin nan dan wata mace zan aika ma. Kun gane ko? To wannan kenan. To wannan kenan game da meza. Ina ga za mu ƙara hadisin nan guda biyu sai mu hita babin meza. Allah ya kwanan mu sai mu ci gaba babu husnul hulq. To babul mizahi ma as-sabiyyi. Babi wanda ke magana waton raha ko bananci. Kun gane ko? Tare da ƙananan yara. Kaga kenan ba wai da manya ba kawai, har da ƙananan yara ya halatta. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو التياح قال سمعت أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم ليخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير يا أمير، يا أبا أمير، ما فعل النغير. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi hadisi ne ingantacce wanda Imam al-Bukhari shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab nashi a cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 5778 Imam al-Bukhari ya kawo shi. Imam al-Muslim shi ma ya kawo shi a cikin babu sala da babin neman izini al-istizan da babin falalolin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk Imam al-Bukhari ya kawo shi. Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin Kitabul Adab. Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin babi na sallah da albirri. Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin Kitabul Adab. Imam Nasa'i ya kawo shi cikin Al-Yawmi wal Layla, littafin shi Adabul Yawmi wal Layla. Kai ka hadisi ne sananne, hadisi ne ingantacce, hadisi ne ma'arufi. Malamai suna kawo hujja da shi, sanannen hadisi ne wanda aka kawo hujja da shi na irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasa da ƙananan yara. An ce shi wannan Abu Umair ƙaramin yaro ne. Kun gane ko jama'a ko? A shi wannan yaron a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗan kanari ɗin shi, ya zo yana wasa, sai yana wasa da ya kama kanarin shi yana wasa da shi, sai kanari gaje abin nan can sai ya mutu, sai ya kama kuka yaron. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yana mashi wasa wadda wasar ta yi kama da kamar ɗan rhymes haka. Wasu ma suna kawo shi a babi na cewa ya halatta mutum ya yi rhymes in bai wuce wuri ba, wanda Annabi ya yi nan da Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu sanar da Annabi waƙa kuma ba ta kama da shi. To wasu na kawo wannan cewa Annabi yana ɗan yin rhymes amma ba wai na waƙa ba. Ya Aba Umair ma fa'alan nugar, in ka duba akwai rhymes ciki. Ya Aba Umair ma fa'alan, haka ce an ka ce har yaron yayi shiru. Ya Aba Umair, kun ga yayi mishi kunya da cewa ya kai baban Umair, ma fa'alan nugar, ina labarin tsuntsunka? Kun gane ko? Ya Aba Umair ma fa'alan nugar, yaro yana lallashin shi irin kamar da iyaye mata, kun gane ko jama'a, iyaye mata suke lallashin yaro, suke tawan shi, suna creating ɗin wani ɗan wasa haka. Kun gane ko? Ko ba mu san irin wannan ba? Wannan yaran na zamani yanzu ba su san irin wannan wasan ba. Amma akwai wasu ƙananan ƙananan wasa, ina ga Injiniya Bilal ko buga Fulatanci akwai su, ko irin wannan ƴan waƙoƙi da ake wa yara, ana ɗaga yaro ana lallashin shi. To irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa wannan shi Abu Umar. An ce sunan shi ana ce mai Abu Iyas, kuma sanannen mutum ne, kuma Allah ya mashi albarka ga rayuwar shi ƙwarin gaske. To shi wannan Imam Malik yake abin da Anas ibn Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da mu, la yukhalituna, yana mu'amala da mu, hatta ya qula akhin li sagir, har Wata rana ƙanina, shine akhi, ɗan uwana ƙarami, shine ƙanin shi, yake ce ma ya Aba Umair, ya kai baban Umair, ma fa'ala Umair, ina labarin tsuntsun kakanari? Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Kare dai duka yana nuna halacci na miza. حدثنا ابن سلام قال حدثنا وكيع عن معاوية بن أبي مزرد عن أبيه عن أبي هريرة أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيد الحسن أو الحسين ثم وضع قدميه على قدميه ثم قال ترقى. Wannan hadisi ya gabata can baya wajen wasa da ƙananan yara da kuma nuna rahama gare su, in ba ku manta ba. Hadisi ne ingantacce, Imamu Tirmizi ya kawo shi, shi ma hadisi na 2003. Imam Al-Albani ya kawo shi Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi mai lamba 876. Kai kan hadisi ne abin nan, hadisi ne ingantacce. Imam Al-Bukhari shi ma ya kawo shi a can baya kamar da cikin Kitabul Adab na cikin wancan babubuka da suka gabata. To dai a taƙaice kunan a wannan babi is relevant, ya dace da wannan babin. Me yake tattare da shi? Yake cewa Ibn Salam ya ba mu labari, shi Ibn Salam yake cewa ba Imam Bukhari ya ce Ibn Salam ya ba mu labari, ya ce Waqi'u ya ba mu labari daga Muawiya bin Abi Muzarid, daga baban shi Abu Muzarid kenan, daga Sayyidina Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa, akhadha Annabi sallallahu alaihi wasallam bi yadi al-Hasan, Annabi ya riƙe hannayen a hannun Hassan da Hussein haka guda dama da haka ya riƙe shi, sai ya saka kafafun shi, ya kafafun shi Hassan ɗin ko Hussein, ya manta shi rawi, shin Hassan ne ko Hussein, ya manta, saboda kun san da Hassan da Hussein ɗin kusan age mate ne, akwai kusan shekara guda tsakanin su, bai kai shekara ba, amma ba 'yan biyu bane, ba tawaye bane, kun gane? Sai annabi sun da aza kafafun shi akan dugadugan shi akan abin da sai yake ce mashi ya shi hau, shi hau, yana tattako jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayyo sama. Wannan dai to show you that irin wasa da karimci da rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa ga ƙananan yara. Wannan kenan game da wannan babubuka. Naga sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Raƙa shi ne hau.